Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa na lafiya. A yau ni mu na yau za mu yi bayani ne akan yadda za ku haɗa bidiyo na cartoon ta hanyar amfani da AI. Wato bidiyo na cartoon shi ma na ɗaya daga cikin niche waɗanda suke saurin tafiya viral a wannan lokacin. Saboda haka ku tsaya ku kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda za ku haɗa wato bidiyo na cartoon ta hanyar amfani da AI. Yanzu misali, idan muka shiga YouTube muka duba wasu daga cikin irin channel da suke ɗora irin wannan niche na cartoon, za mu ga suna samun miliyoyin makallata, wanda har da bidiyon da ya kai miliyan 200 ma da wani abin, wani miliyan 15 haka da sauransu a YouTube kenan. Kuma sannan channel tana da subscribers kusan 8 miliyan a ciki, kuma duk niche da ake yi wanda ya danganci cartoon ne, gashi nan. Haka idan muka dawo muka shiga Facebook, shi ma ga wani page wanda shi ma dai ba ni babba bane sosai, duka duka bai fi followers ɗinsa 21K ba. Gashi ana samun, ba laifi ana samu. Idan muka shiga ɓangaren wannan TikTok, shi ma za mu ga ga wani shi ma wani account wanda yake da kimanin mutane 200,000 da wani abin. Gashi nan shi ma ana samun makallata sosai, har da masu dubu ɗarurruka, gashi nan dai. To irin wannan niche shine zan koya muku yau yanda za ku yi irinsa na cartoon, kamar irin na Tom and Jerry ko kuma wani cartoon ɗin dai wanda kai za ka ƙirƙiri idea ka, kai za ka ba da prompt ɗin, kai za ka zaɓi idea da kake so ka yi amfani da shi. In na Tom and Jerry ne, in na wasu cartoon ɗin ne ma da kai za ka yi da yadda kake so. Kawai dai zan nuna muku yadda za ku haɗa ɗin. Da haka yanzu abubuwan da ake buƙata shine, na farko ana buƙatar ChatGPT, sai Grok, sannan kuma sai ImageFX ko Flow, wato shafin da aka yi generating na hoto a kyauta. Duka waɗannan abubuwan da na lissafo dukkaninsu kyauta ne. Saboda haka zai za ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda za a kai. Sannan kuma kada a manta, idan har ka ji daɗin bidiyon, ka yi mana like kuma ka yi share ma don wasu amfana. To da farko za ku shiga browser na wayar ku, sai ku shiga wajen rubutu, sai ku rubuta aipromptingstore.com. aipromptingstore.com zai buɗe, zai kawo muku shafi kamar yadda kuke gani. To akwai wato gashi nan how to create, ok, ba shi bane wannan, how to create a viral cartoon animation video with AI master prompt. To sai mu danna kansa shi wannan kenan. Wannan shine prompt din, ga bayani nan game da shi. To amma duk ba nan ne kan ba. Wannan prompt na farko shi za mu gani, step 1, copy the cartoon master prompt. To sai kai copy wannan prompt din gaba ɗayansa. Bayan ka yi copy ɗinsa kamar haka, za ka faro tun daga nan ne har ka je ƙarshe kana copy ɗin nasa dukansa. Za ka gani a cikin wannan ɗan box ɗin, a nan za ka samu ka yi copy ɗin wannan prompt ɗin. To za ka bi shi ne tun daga farkonsa har zuwa ƙarshe, sai ka yi copy ɗinsa. To daga nan sai ka fito, sai ka shigo cikin ChatGPT ɗinka, ka buɗe sabon page kamar haka. In ka shigo, sai ka zo sai ka sa wannan prompt ɗin da kai copy a nan, wato a aipromptingstore.com, sai ka yi pasting kamar haka. Da zarar ka yi pasting, sai ka ɗan jira. To nan take zai baka, wato zai ma bayani akan abubuwan da kake bukata, ok, abubuwan da kake bukata a yi maka. Zai ce ma kafin ka yi ma generating abin da ka bukata, yana so ka faɗa mar. Gashi nan za ku ga abubuwa guda uku. Na farko shine number of titles you want, wato zai baka jerin title din guda nawa kake so ya jera ma title wanda zaka zaba a ciki. Sannan na biyu, zaka zaba Tom and Jerry kake so ya haɗa ma, ko wannan Pooh din, ko wannan Disney ɗin nan, sai ka zaba. Sannan na uku, wajen da kake so ya kasance irin Santa, wife, doctor, none ɗin nan duka. Sannan kuma character, wace irin character zai baka, any character you want. To duka sai ka rubuta. Yanzu misali bari mu sa 10 na farko, mu sa 10 na biyu, sai mu sa, za mu yi amfani da Tom and Jerry ne. Za mu samar kamar haka, misali Tom, ok, Tom and yawa Jerry, za mu sa Tom and Jerry. Na biyu, na uku za mu zaɓi kai wife ɗin nan misali. Na huɗu sai mu sa any character misali, kawai any character ma ya ba mu tunda practical muke yi. To idan ma waɗannan ba su ma ba, za ka iya cewa waɗannan ba su ma ba, sai ya baka wanda kake so, kuma za ka iya faɗa mar yadda kake so ya kasance. A wajen nan dai anan za ka tsara duk abin da kake so. Duk wanda ka faɗa mar, ko labarin ne ma kake da shi, za ka iya rubuta masa, ko da da Hausa ne za ka iya rubuta masa, shi kuma zai tsara ma shi yadda za ka yi amfani da shi. To yanzu sai mu danna, bayan ka rubuta ka shigar masa, yanzu sai ka danna wannan arrow ɗin. To daga nan zai jera maka guda wajen 10, sai ka zaɓi wanne daga ciki kake so. Gashi nan misali, Gashi nan ya jero maka title guda 10, sai ka duba ka ga wanne ne ya yi maka. Misali, wanda ya yi maka a nan sai ka zaɓa. Gashi nan, da zarar ka zaɓa zai wuce da kai mataki na gaba. Saboda haka yanzu anan kawai reply za kamar da number. Misali, bari mu ce number 8, sai mu danna kamar haka. Bayan ka sa number 8, to daga nan zai rubuto maka, wato a number 8 nan zai rubuto maka. Yanzu abu na gaba da za ka yi, yanzu ka zaɓi title kenan. To sai mu ƙara koma wannan aipromptingstore.com ɗin, sai mu zo akwai prompt na biyu, gashi nan. Shi ma sai ka zo sai ka yi copy ɗinsa, wanda shi wannan prompt na biyu shine zai ma generating na scene ɗin da ka zaɓa kenan. Scene ɗin, title ɗin da ka zaɓa na scene ɗin zai rubuta ma wannan abin na biyu kenan, wannan prompt ɗin na biyu kenan. Saboda haka yi ma sai ka yi copy ɗinsa kamar yadda ka yi na farko, sai ka yi copy ɗinsa. Bakin iya nan, iya wannan box ɗin da ya ɗan yi dishi dishi, to shine daga farkonsa har ya zuwa ƙarshensa. Haka za ka bi duka yi copy game kamar yadda ake gani. Duka za ka bi ka yi copy ɗinsa ne tun daga nan har ya zuwa can. Wato bayan ka yi copy ɗinsa complete, sai ka fito, sai ka shigo cikin ChatGPT ɗinka. Abin da aka yi anan kawai, sai ka shigar masa da wannan prompt na biyun da ka yi copy, sai ka danna wannan alamar. Kana dannawa nan take, zarar ka mara wannan, to zai ma ɗan tambayoyi game da, wato kana so ya zai nuna ma ya fahimta kana so ya ma generating na script ɗin daga akan wanda kake so, akan wanda ka zaɓa kenan. Duka idan ka duba bayanin haka yake. To kawai ka ce mar yes. Kana ce mar yes, sai ka jira. To kana jira, nan take zai fara rubuta ma prompt na image prompt tare da video prompt. To gashi nan zai rubuta ma shi har guda kusan 10 ko guda, ya danganta da yanayin yadda ka shigar masa, ko fiye da haka ne ma zai iya shigar maka su. Yawa, to mu guda 10 ne. Da haka idan kana so, sai kawai ka ce masa next, zai ƙara faɗaɗa ma abin ya fi haka. Yanzu prompt ɗin guda 10 ya bamu. Saboda haka sai mu dawo daga farkonsa. Gashi nan farkon, gashi. Sai mu dawo, sai ka fara kwafi wannan daga wannan image prompt ɗin nan, sai ka yi kwafi ɗinsa. Sai kuma wannan Flow video ɗin nan, ga wanda suke amfani da Flow za su yi amfani da wannan, sai su sa shi wajen mayar da hoton zuwa bidiyo. Amma tun da duka shi ko Flow yawanci credit suke bara guda 100 duk wata, idan ya ƙare sai da in ko G za ka sauya, in wannan zai bada wahala. Saboda haka duka da Grok za mu yi amfani. To da farko yanzu za ka fara kwafi wannan prompt ne, gashi kamar haka. Za ka yi kwafi ɗinsa. Bayan ka yi kwafi, sai ka taho ka zo ka buɗe browser ka. Ka buɗe browser, sai ka rubuta image fx, image fx, sai ka rubuta image fx kamar haka, ko kuma ka rubuta Flow, zai buɗe maka. Idan ya buɗe maka, zai kawo maka wannan pejin. To abin da za ka yi, sai ka shiga nan. Idan ka shiga nan, sai ka zaɓi abin da kake so, sa ratio ɗin da kake so, idan portrait kake so, idan landscape kake so, sai ka zaɓa. Sannan sai ka dawo ɓangaren input ɗin nan, sai ka zo sai ka zuba wannan prompt ɗin da ka samo shi na farko, sai ka zuba, sai ka danna nan wurin. Da zarar ka danna, sai ka jira na ɗan lokaci ƙanƙani. Na ka jira, zai maka generating hoto. Yawwa, to ka gama generating hoton guda huɗu zai ma generating. Sai ka zaɓi wanda kake so a ciki, sai ka yi amfani da shi. Misali, yanzu muna son wannan. To kawai sai ka danna wannan wurin, sai ka yi download ɗinsa. Yawwa, zai kammala download. To bari mu gani. Yawwa, ya kammala download, zai kammala, gashi yanzu kamar haka. To abu na gaba, sai ka ƙara komawa, sai ka ɗauko prompt na biyu. Amma banda wannan, wannan shi idan za ka yi bidiyo ne za ka yi amfani da shi, idan za ka mai da hoton zuwa bidiyo. Duk da ma ko iya rubutun, ko tun daga nan kai kwafi zuwa nan ka je ka sa, zai baka hoton kamar wannan ɗin. Sannan wajen mayar da hoton zuwa bidiyo, ko daga wannan ka kwafa zuwa nan kasa, duka zai baka. Amma in kana so ka yi daki daki, to sai ka yi shi kamar yadda kuka ga na yin. Idan kuma kai ka gwada wancan ka ga ya fi maka kyau, to shi ma duk sai ka yi. To anan za mu ƙara kwafa prompt na biyu, shi ma sai mu ƙara shigarwa, gashi kamar yadda kuke gani. Sai ka danna nan wurin. Bayan ka danna, sai ka jira, zai maka generating hoto guda huɗu. Sai ka zaɓi guda ɗaya daga ciki, sai ka yi download ɗinsu. Gashi kamar yadda kuke gani. Sai ka duba ka ga wanne ne ya fi dacewa da wannan ɗin. To sai ka zaɓa, gashi kamar haka. Misali, bari kawai mu zaɓi wannan. Yawwa, sai ka zaɓa a nan kamar yadda ake gani. Shi ma zai yi download. Bari ya nuno abin download ɗin, sai ka danna download.
Sannan sai ka koma, sai ka kwafo prompt na uku. To, yanzu mun yi downloading hotuna guda biyu. Sai mu ƙara koma, sai mu dawo na uku, sai mu yi copy ɗinsa, sai mu je mu dawo cikin Flow ɗin nan, ko mu ce FX, Image FX, sai mu copy ɗinsa all, sai mu pasting, sai mu zo mu sake. Yanzu za mu yi generating hoto na uku kenan. Akalla dai hoton, tun da kun ga prompt guda 10 ne, sai ka yi generating hoto guda 10. Idan kuma kana so bidiyon naka ya tsayi, to kaga kenan za ka iya sa bidiyo, za ka iya sa prompt naka a cikin da kamar ni tunda a cikin bayanin prompt na guda 10 na ce. To kai kuma idan kana so bidiyon ya tsayi, za ka iya sa kamar guda 20 ko guda nawa ma dai, ya danganta da yanayin yadda ka sa su, zai ma tsayi yadda ya kamata. To, yanzu mun yi generating hoto na uku. Saboda haka mu dan tsayar da bidiyon saboda kada ya tsayi har sai mun kammala duka generating duka hotunan guda 10, saboda idan muka ce za mu yi wannan one by one, bidiyon zai tsayi sosai. Shi yasa za mu dan tsayar da shi. Yanzu bayan mun kammala download duka, generating duka hotunan mu, mun yi download ɗinsu guda 10. To, abu na gaba yanzu sai mu buɗe Grok ɗinmu. Idan muka buɗe Grok kamar yadda kake gani, zai kawo maka nan, sai ka shiga wannan create videos ɗin. Bayan ka shiga create videos, sai ka ƙara taɓa wannan wurin. Daga nan sai ka mayar da shi nan wurin video. Sai ka zo nan wurin, sai ka danna, sai ka zaɓi ratio ɗin da ka yi amfani da shi wajen generating hoto. To, dama da portrait da muka yi ne wannan 9 by 16 ɗin nan. Sai mu dawo nan wurin, sai mu shiga image, gashi kamar haka, sai mu taɓa. Bayan ka taɓa wannan wurin, to zai kawo maka jerin hotuna na wayarka. Sai ka duba ka gani wannan hotunan da ka ɗauko su na Tom and Jerry ɗin nan. Yawwa, bari mu ga, guda 10 ne. Yawwa, guda ko tara ne ko 10 ne, gashi nan. Wannan ne na farko. Sai ka taɓa kansa, sai ka danna done. Bayan ka taɓa ka danna done, sai ka koma cikin Chat GPT ɗinka. In ka koma, sai ka dawo prompt ɗinka na farko da ka fara amfani da shi. Za ga scene 1 kenan. In ka zo scene 1, gashi, sai ka zo to wannan wajen da aka rubuta Flow video prompt nan, to shi za ka yi copy. Sai ka yi copy ɗinsa daga nan. Ko da ka copy duka daga prompt zuwa nan, duka dai result ɗaya zai bada. To amma dai zai ɗan ƙara ƙayata ma shi idan ka copy duka, saboda zai san main character ce, sannan kuma ka haɗa ma da prompt na bidiyon ta yadda zai yi motion sosai. So mu kuma za mu yi amfani da wannan ɗin ne dai. To gashi yanzu da ka zuba, sai ka ɗan jira shi kaɗan, nan take zai fara generating. Zai maka counting daga 1 ya je maka 100. To sai ka jira ka bayi lokaci. To amma ka sani, idan ka yi generating hotuna da yawa a can ko scene da yawa, ka yi generating hotuna da yawa, shi Grok idan za ka amfani da shi, bai fi ka yi generating kamar yadda hoto zuwa bidiyo ba, ko ka ƙirƙiri hoto da shi, bai fi ka yi guda 20 ba da account ɗaya kenan. Sai dai idan ka ga sun ma suka ce limit ɗinka ya ƙare, to sai ka sa wani Gmail ɗin ka sake sign up, to sai ka samu damar da aka sake generating hotuna ko bidiyo guda 20. Yawwa, to kun ga yanzu gashi hoton ka ga wannan ɗinsa. To sai ka zo nan wurin, ina wannan? Oh, nan alamar download ga ta nan a gefen ɗan bidiyon nan haka. Sai ka danna, sai ka yi download ɗinsa. Bayan ka yi download ɗinsa, zai sama download complete. To sai ka koma ka kwafo scene na biyu, wannan ɓangaren bidiyon, sai ka kwafo shi kamar haka. Sai ka dawo cikin Flow ɗin, ok, cikin Grok, sai ka ƙara shiga, ka ƙara ɗauko a hoto na biyu kenan. Hoto na biyu gashi nan, sai ka ɗauko hoto na biyu. Shi ma ka ɗauko hoto na biyu, sai ka zuba wannan prompt da ka kwafo, sai ka danna. To haka dai haka bi kai ta yin generating ɗinsu har sai ka gama generating ɗinsu duka adadin da kake da su duk, sai ka bi kai generating ɗinsu. Da haka shi ma daga na ɗaya zai je na 100, sai ka kammala duka kowanne, sai ka bi one by one, sai ka yi kamar yadda kuka ga na yi, har sai ka ƙarar da dukkanin hotunan naka. Yauwa, ga hoton mu na ƙarshe nan, ko mu ce bidiyon mu na ƙarshe, mun zama da shi hoto, ko hoton mu na ƙarshe mun kama zama da shi bidiyo. To duka za ka bi ka yi su ne one by one har zuwa adadin scene ɗinka. Yanzu abu na gaba, sai mu fito daga cikin Grok, sai mu tafi application na editing ɗinmu. Idan da CapCut kake amfani, idan da wata application kake amfani, to sai ka shiga da kai ga new video kamar yadda muka saba. Sai mu zaɓi dukkanin wasu hotunoninmu, ko mu ce bidiyoyinmu, sai mu bi su one by one. Ga su, Kamar haka, sai ka je ka yi selecting ɗinsu, adadinsu. Misali, gashi nan, za ka bi tun daga 1, 2, 3 har zuwa adadin da kai. Bayan ka gama, sai ka danna next ko add. Daga nan hotunan ka za su fito kamar yadda kake gani. To, za ka iya jin su da sound haka. Idan za ka iya gyara shi ko ka ɗora wani, in voice over ka ɗora ma dai, to za ka ɗora. Yawwa, so sai ka zo wannan wajen, sai ka shiga, sai ka samar mix saboda ya ɗan fi bayar da ma'ana. In ma ba mix za ka sa ba, wani abin za ka sa daban, to duka dai wanda ya ma daidai shi za ka sa. Amma mun fi amfani da mix gaskiya. Sai ka zaɓi mix ɗinka anan, sai ka sa misali. To, za ka bi su one by one ne duka, sai ka sa. Idan kana so ka sauya ma sound ɗin, idan bai yi ba, sai ka sauya, sai ka sa wani. Ko kana so ka sa irin sound effect ɗin nan da sauransu, duka da za ka iya amfani da wannan hanyar a cikin CapCut ɗinka ko wani application na editing ɗinka, sai ka sa ita yadda dai abin zai ƙayatar. Idan ma kuma voice over ka ɗora a kai, duka za ka iya ɗorawa yanda dai kake so, haka za ka masa. To, wannan dai a ɗan taƙaice shine yanda za ku yi wannan. Kuma sannan ba su iya wani labarin ba, shi ChatGPT in dai har ka samar prompt ɗin kuma sai ya baka, sai ka ga abin bai maka ba ko labarin bai maka ba, to za ka iya cewa wannan bai ba, sai ya canza ma. Za ka iya cewa, to bari in baka nawa, sai ka tsara min shi a matsayin cartoon ɗin. Sai ka faɗa mar yanda kake, yanda labarin naka yake. Da ka faɗa mar, shi kuma zai tsara ma shi a matsayin cartoon ɗin, ko cartoon na Tom and Jerry ko na wani abin. Sai ka ba shi labarin, sai ya miyar ma da shi. Kai kuma sai ka ɗauka, sai ka je ka bi wannan hanyar da muka bi muka yi, kai ma sai ka bi, sai ka je duka sai ka yi abubuwan da muka yi gabaki ɗaya. To, da zarar ka yi haka, za ka haɗa abin ka lafiya lau. Kuma sannan za ka iya ɗora shi a ko'ina ne, ko Facebook ko YouTube ko TikTok da sauransu dai duka. Kuma abin da za ka yi shi ka inganta shi, to za ka yi mamakin yanda wannan niche yake gudu. Wallahi yana gudu sosai niche nan, saboda abu ne da yake da ƙayatarwa da kuma nishaɗantarwa, tare da har darasi ma duka za ka samu a ciki. To, bayan ka gama da editing ɗinka kamar haka, sai ka ɗan zazzaɓi yanda kake so ka saita bidiyon naka, wato quality ɗinsa, sai ka zaɓa. Daga nan sai ka exporting. Kenan kana gama exporting, ka haɗa bidiyon ka kenan, sai ka buɗe ka je ka gani ko kuma ka je ka yi amfani da shi. To, wannan shine yanda ake haɗa wannan niche na cartoon ɗin nan. Da fatan bidiyo, saboda haka a yi mana liking kuma a share ma domin wasu masu amfana. Na gode.